Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Manya-manyan mutane da ke cikin wannan gida mai tarin albarka, muna gaishe da kowa da kowa. Musamman waɗanda suke ba mu goyon baya a cikin wannan gida, to muna gaishe su sosai, Allah ya saka musu da alkhairi. Kamar kullum, yau ma dai ga mu ɗauke da wani sirri, abin da ya shafi dafa'i. Dafa'i ba sosai ma ko wannan shirin ne, sirri ne na dafa'i, kuma yana da matuƙar amfani. Yana da kyau a yi amfani da shi. Ku danna mana alamar subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawa. To mun gode sosai. To shi wannan sirri yadda ake, kamar yadda kuka ga wannan hatimi da kuma wannan rubutu na sama, wannan rubutu na sama zan muku bayanin sa, ba sai kun damu akan cewa ko bai fito ba ko kuma yaya. Buƙatar hatimin kawai shine abin da ya fi kamata a ce ku mai da hankali a kansa. Da farko za a samu allo. Da aka samu allo, sai a rubuta a falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr inna Allaha sayubtilu inna Allaha la yuslihu amalal mufsidina. Shi za a rubuta babu adadi. Sai a rubuta wannan hatimi shi ma babu adadi. Sai a dinga sha ana shafe jiki gaskiya safe da yamma da kuma lokacin. To hakan yana da matuƙar amfani sosai. Saboda abin da ya sa muka dawo muke ba ku fannin abin da ya shafi dafa'i, saboda muna cikin wani irin yanayi ne gaskiya. Tunda bidiyon mu na jiya ma na muku bayani akan haka. To yana da kyau a ce mutum ka tsaya ka lura da kanka sosai, ka kare kanka daga wannan sharrika na zamani. To in aka rubuta, sai a dinga sha ana shafe jiki. Inda hali a samu ƙaiƙayi ko ma kamar sheƙi a yi amfani da shi. In ko babu, to babu komai, hakan ma duk aikin yake sosai ma kuwa. To kar ku manta ne ku danna mana alamar subscribe, danna ƙararrawa, sannan kuma ga duk mai tambaya zai iya mana tambaya. In Allah ya yarda yanzu, tunda kamar yadda na faɗa muku cewa mun dawo bakin aiki, Allah ya yarda za mu ba ku amsa daidai da irin tambayar da kuka mana in Allah ya yarda. Kuma sannan ku dinga mana sharing na dukkan bidiyoyinmu, domin da mun san ku masu ƙoƙari. To ku ci gaba da yi mana ƙoƙari akan wannan lamari sosai. To mun gode, mun gode sosai. Assalamu alaikum wa rahmatullah.